Cikin ruwaya, a lokacin da Allah ya halicci al'arshinsa, Allah ya umarci mala'iku da su ɗauki al'arshinsa. Suka ce, "Ya Ubangiji, ya zamu mu ɗauki al'arshinka wanda kudurarka da ikonka da ƙarfinka yake a samansa?" Sai Allah ya ce, "Ku ce babu ƙarfi, babu wani ƙarfi, babu wani mai ƙarfi sai Allah, za ku daga al'arshi na." Allah idan ya sanya ƙarfi a cikin jikin halittarsa wadda ya halitta da kansa, to tabbat halittar nan ta Allah za ta iya ɗauka komi, za ta iya ta tunkari komi, komi ƙarfinsa. Wacce ce wannan kalma? Wannan kalma ita ce kowa ya santa, ita ce wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Babu mai ƙarfi da ƙarfi sai Allah. A lokacin da mala'iku suka ga wannan kalma, a wannan lokacin suka daga al'arshin Ubangiji. Wa fi al'asar inna Allah lama khalaqa arshi amara mala'ikatu bi hammalahu. Sai mala'iku suka ce, qalu rabbana kaifa nahmalu arshaka wa alaihim azmatika. Sai Allah ya ce musu, wa qala qul la hawla wala quwwata illa billah fa inna ma attaqu hamala arshi bi quwwatihim ta'ala. Wallahu idza ja'ala makhluqi quwwati attaqa makhluqa hamal ma sha'a an yahmalahu min azimatahu wa ghayraha. A duka lokacin da Allah ya sa maka wani ƙarfi, lokacin da zaka haɗuwa da abokan gaba, kai aiki da wannan kalma, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi ne zai amfane ka.